Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓan bashi, babu shakka, hatta a wajen Yahudawa. Wannan gaskiya ne. Me yasa? Saboda idan ya karantar da mu mu'amala, kowace mu'amala, inda annabi bai karɓi bashi ba, da ba a ɗauki bashi a matsayin wani abu ba muhimmi. Saboda haka annabi ya karɓi bashi, ya biya bashi. Dalilin haka aka samu hukuncin bashi din, tunda Allah ya turo shi ne ya karantar da mu mu'amala gaba ɗayanta. To lokacin da Bayahudan ya ji, sai ya ce, ni ba zan rabu da kai ba sai ka biya ni. To shine Sayyidina Ali ya ce, faqala, sai Bayahudan ya ce idan, sai annabi ya ce, idan ajlisu maka, to sai mu zauna tare kenan, tunda na ce maka banda abin da zan baka, ka ce kuma kai ba za ka rabu da ni ba, kaga kenan ne muri ka zauna. Fajalasa ma'ahu, ya zauna tare da annabi. Fa salla Rasulullah fi zalika almawadi, a wannan gurin sai annabi ya sallan azhur, la'asar, magariba, isha'i. Annabi ya kwana, dan ba Yahuda ya ce ba zai tashi ba, zai bar shi ba. Da ba Yahuda ya ce ba zai bashi ba sai an biya shi bashin sa, annabi ya ce to ba zan shiga gida ba, mu zauna ana. Shi da manzon Allah dare wurin ibadarsa ne. Wa kana ashabu rasulillah, da sahabbai sai su zagayo, wani ya zo ta kunnan ba Yahuda ya ce za ka gamu da ni, wa ya tawa'adunahu, ma zai faɗa a hankali don kar annabi ya ji. To ana nan annabi da ya kwana, kaga an samu awa 24, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, ya kwana a gurin da ba Yahudi. Fa fatina lahu rasulullah. To amma daga ƙarshe saboda yawan sahabban, dan labari ya bugari, annabi ya kwana a masallaci saboda wani matsiyacin ba Yahudi wai ya hana shiga gida dan yana bin shi bashi. A'a, sai wannan ya taho, za mu haɗu, wannan ya zo. Manzo Allah da ya gane sai ya ce, mallazi tasna'una bi, me kuke gaya mishi? Inji annabi. Fakalu suka ce, ya Rasulullah, yahudiyun ya habisuka, habba mun yi shiru ya Rasulullah, a ce ba Yahudi ya hana ka gida ma baka shiga ba. Sai manzo Allah ya ce, mana'ani rabbi, ni Allah ya hana ni an azlima mu'ahadan, duk kafirin da ne alkawarin zaman lafiya da shi, Allah ya hana ni in cuce shi, wala gairahu. Saboda haka ba daidai ba ne ku cutar da shi. Falamma tarahala nahar, lokacin da rana ta fara zafi, sai ba yahudan ya ce ma annabi Muhammad, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya gaya ma annabi a gabansa, sai ya ce, na biyu, shatru mali fi sabilillah, rabin dukiya na na ba ma Allah. Ya ce, amma wallahi na rantse da Allah, ma fa'altu alladhi fa'altu bika, duk wannan wahalar da na baka ban yi ba illa li anzura ila na'tika fit tawrati. Ni malami ne a cikin Yahudawa, na karanta siffanka a Taura, an ce Muhammadu bin Abdullahi, mauliduhu bi Makkata, a Makka za a haife shi, wa muhajirahu bi Tayyiba, zai yi hijira ya dawo Tayyiba, wa mulkuhu bi Shami, mulkinsa zai isa yankin Sham, laisa bi faddin wala galidin, ba shi da kaushin hali, bai da taurin zuciya, wala sakhabin fil aswaqi, baya ihu a kasuwanni, wala mutazayyin bil fuhshi, manzon Allah baya sha'awar alfasha, wala qaulil khana, sannan bai faɗin kalma ta batsa. Yace ashhadu an Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah, na shaida cewar kai manzon Allah ne. Abin da yasa na gwada ka saboda waɗannan siffofi guda biyu su ne kaɗai ban tabbatar ba. An ce ba shi da kaushin hali, sannan bai da taurin zuciya. To sai na ce sai na gwada in gani hakan ne. Ya ce fahakun fihi bima araka Allah, sauran dukiyar rabi na ba ma Allah, sauran dukiyar gata zan kawo sai abin da ka ce min za a yi da shi. Wa kana al-yahudi kasiran mali, shine Sayyidina Ali ya ce ba yahudan yana da dukiya mai yawa a garin Madina. Amma riwayar tana da rauni, tana silsilatu da'ifa, hadisin 5770. Akwai malaman da sun inganta riwayar, kamar misali al-Imam al-Baihaqi ya kawo shi a Dalailun Nubuwa, yana mujallal na 6 shafin 278, yana dhikru babu istibra'i Zaid bin Sa'ana. Wannan kaɗan ne daga cikin dalilai da aka samu waɗanda suke tabbatar da Allah ya ambaci Annabi Muhammad a cikin littafin At-Taura.